Siyasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da Mr. Peter Obi har ma da Malam Nasir ‘Yan Rufa'i sun shirya haɗewa waje guda don ƙalubalantar jam'iyyar APC a kakar zaɓen shekarar 2027. Sai dai kuma wasu ahalin jam'iyyar PDP sun ce rikicin da shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa ke ƙullawa shi ke kawo koma baya ga yadda jam'iyyar ke shirin tunkara zaɓe mai zuwa.
Misali yanzu shugabanninmu na can na ƙasa ai Wike suke aiki. To babu laifi ko idan an ce bari a bar musu jam'iyyar a kafa wata. Ai haka aka yi Buhari suka kafa. Buhari ya aje tasa, Bola Tinubu ya aje tasa, suka je suka kafa wata jam'iyya kuma aka samu nasara suka karɓi ƙasar nan gaba.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta yi awon gaba da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello biyo bayan tuhume-tuhume da take masa na almubazzaranci da lalitar al'ummar jiharsa. Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya ce babu wani shugabancin jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa da ya isa ya sauke Honorable Aliyu Sani Madakin Gini daga kujerar mataimakin shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar wakilai.
Wanda yake ce ya sa hannu a takarda shi shugaban jam'iyya, kotu bata yarda da shi ba, ba shine shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ba a yanzu, wadda ita mu muke wakilta a zauren majalisar ƙasa, da ita muka ci zaɓe, da ita muka yi kamfen, kuma har yanzu muna cikinta, babu gudu babu ja da baya.
Kuma da yake daɗin nawa daɗi ne ya ba shi damar da ya tafi ya zama sanata, sabanin a inda yake so ya zama sanatan ya kasa, ya dawo ya nemi rep ɗin ya ƙara kasawa, ya sa shi a riga da wando a siyasa. Amma tun da yanzu ya zo yana nuna daɗin nawa ba komai ba ne.
Wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC sun ce Barau sun gode dangane da yadda yake gudanar da ayyukan ci gaba da kuma tallafawa jam'iyyar. Yayin da wasu ke ganin Barau bai kamata shugabannin jam'iyyar APC su ba shi takarar gwamna a Kano ba, sakamakon yadda ya fi mai da hankali wajen masu riga da stati.
Ina mai gaya wa jam'iyyar APC, idan 2027 ta yi, to kar a nuna mana Barau a ce mu zaɓe shi. Shi ka san haushin bakin kare baya hana kura shiga gari komai duhunsa.
Duk da akwai wanda yake kallo a gabansa, tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran APC, amma riƙe ragamar da aka ce yake yi, yake bayar ya yau, ya bayar gobe, ya bayar jibi, ya bayar yanzu, ya zama wajibi mu ce Barau mun gode.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kamar yadda aka sani, hadarin siyasar wannan ƙasa ya fara kankama yanzu haka dai rahotanni sun nuna jigajigan jam'iyyan adawa a Najeriya sun shirya dunkulewa waje guda don haɗaka wadda ke nufin kwantar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓen shekarar 2027. 'Yan siyasar da ake sa ran za su haɗe akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda ya yi wa PDP takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Wato dai Alhaji Atiku Abubakar da takwaransa na Labour Party Mr. Peter Obi, sai kuma Malam Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda a yanzu ke shawagi cikin jam'iyyar da a yanzu ya rasa makoma. An bayyana cewar a ranar 30 ga watan Nuwamba na wannan shekara, Peter Obi zai gabatar da makala ta cika shekara 78 da Atiku Abubakar ya yi a garin Yola can jihar Adamawa. Kuma za a yi taron ne a American University wadda mallakin Atiku Abubakar ce. An bayyana cewar taron zai nuna kusanci tsakanin 'yan siyasar da kuma baiwa jam'iyyar adawa da suke ƙoƙarin kafa wannan tafiya don haɗewa waje guda. Ganin tawagar tasu ta zamarwa jam'iyyar APC ɗan zani mai ɗaurawa. Jam'iyyar PDP dai ta fuskanci ƙalubalen cikin gida da a yanzu shugabanta ambasada Umar Damagun na da matuƙar kusanci da Nyesom Wike, wanda a yanzu shine ministan babban birnin tarayya Abuja. Lamarin da har ya zuwa wannan lokaci jam'iyyar bata kai ga tsayuwa da kafarta ba sakamakon rikicin shugabanci da take fama da shi. Sai dai kuma a ƙasa-ƙasa akwai waɗanda suke ganin rikicin siyasar jam'iyyar PDP ba zai magantu ba har sai an tabbatar da shugabancin da zai yi wa kowane ɓangare adalci. Alhaji Aminu Labaran Baba jigo ne a siyasar jam'iyyar PDP Kano, ya ce dama haɗakar da za a samu ita ce hanya mafi sauƙi da za a iya kawar da gwamnatin APC wadda ta jefa Najeriya cikin matsanancin hali.
Halin.
Da muka samu kanmu a PDP, wasu suna jagorantar jam'iyyar amma su ne mata kuma zagon ƙasa. So idan wannan shine zai fi zama alheri, ba mu da wata mafita don shugabanninmu suka ga haka shine mafita, sai a yi domin a soma ceci ƙasar nan ga halin da ake ciki. Amma shugabannin da suke riƙe da PDP ba abubuwa da suke na taimakon jam'iyyar PDP ba ne, ko yakar a jam'iyyar wannan mata adawar ba sa yi. Kullum yan PAPC suke wa aiki da wannan gwamnati. To ina ganin lokaci yayi, ai ba addini ba ne da zaka ce a'a ba za ka canja ba, duk wahala sai ka zauna a ciki. To ni ba ga matsala a cikin nan ba. Allah Ubangiji sa shi zai fi zaman mana alheri idan wannan haɗewar za ta yi. Ai haɗewar aka yi a baya aka yi nasara.
To amma kana ganin cewar matuƙar aka tafi a haka, misali tunda kowanne daga cikinsu suna da buƙatar takarar shugabancin ƙasa tsakanin Atiku Abubakar da Peter Obi da shi kansa ma Malam Nasiru El Rufa'in, kana ganin jagorori ko kuma a ce irin manya-manyan 'yan siyasa za su iya zama a teburi guda har su kai ga nasara?
Kwarai da gaske, in ka tuna 1990 ba haka aka yi ba, da santsi da tabo da sojoji ritaya da waye gabar da yamma kudu da arewa ƙasar nan Najeriya aka haɗu domin a kada cire gwamnatin soja kuma aka yi nasara. Ai babu wani matsayi a jiki wanda yake ba wanda zai ajiye burinsa ko bukatarsa domin a samu unity, a yi tafiya guda ɗaya da za a ceci mutanen Najeriya gaba gida. Ai ba matsala wannan.
Wasu na ganin cewar rikicin jam'iyyar PDP ma ko da ma ba a kai ga haɗewar ba, wato zai iya cinye jam'iyyar da ba lalle a shekarar 2027 ta iya kai ga gaci ba. Ba kwa gani cewar tafiya a hakan ba tasgaro bane a gare ku, musamman a wannan gaba da ake tafiya ta shekarar 2027?
To ai in ka duba jam'iyyar PDP ba ita ce, ba sunan jam'iyyar bane matsala. Ita jam'iyyar PDP ai ita ce jam'iyya da take da ko'ina a Najeriya a mazaɓa 774, ko'ina tana nan kuma kowa ya santa. Amma waɗanda suke jagorancin jam'iyyar ne suke mata zagon ƙasa. Isa kake ganin duk wannan matsalolin da ake yi ake samu. Amma ba ka baka gaya min ta yaya za a yi wani ɗan Najeriya mara shi wata jam'iyya wai da ake kira APC, wahalalun da mutane suke shiga. Alternative ɗinsu shine PDP, amma PDP kuma wanda suke jagoranta sai ka ga shugabanninta na ƙasa gabaki ɗaya su suke mata illa a ciki. Ana ganin lokaci ma ya gaskiya da za a zo a yi wannan haɗakar wallahi.
Wace hanya za a bi domin a tabbatar da magance waɗannan matsaloli na jam'iyyar PDP?
A yi wa kowa adalci a cikin jam'iyyar PDP. Misali yanzu shugabanninmu na can na ƙasa ai Wike suke aiki. Haka kuma sauran jihohin nan in ka duba, saboda akwai abubuwan hannu da yake ya samu yake amfani da su, saboda haka shi yake bawa su kuma suke kassara jam'iyyar. So ba burin su wai a gyara ƙasa ba ko kuma su yi wani abu wanda zai taimaki al'umma da jam'iyya. A burin su kuma abin da suke samu a hannun wancan mutum. Shi kuma tun da bai samu biyan bukatarsa ba yake ganin a'a shi ne suka hana shi. Saboda haka shi kuma sai ya ƙasar jam'iyyar. To babu laifi ko idan an ce bari a bar musu jam'iyyar a kafa wata. Ai haka aka yi Buhari suka kafa. Buhari ya aje tasa, Bola Tinubu ya aje tasa, suka je suka kafa wata jam'iyya kuma aka samu nasara suka karɓi ƙasar nan gaba. Kuma ga shi sun yi mulki.
Alhaji Aminu Labaran Baba kenan kusa a jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Wannan na zuwa ne a lokacin da wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC ke ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman waɗanda suka riƙe mukamai da dama a baya. Ko da a nan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya kusa samun talatarsa a Laraba biyo bayan gayyata da hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta masa, inda a wannan rana ya mutunta goron gayyatar da hukumar ta yi masa bisa zargin karkatar da kuɗaɗen jihar Kogi. An bayyana cewar tsohon gwamnan da ke cikin rudani ya je ofishin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawan ne a wannan rana ta Talata da safe tare da lauyoyinsa, kuma ziyarar tasa ga hukumar ya biyo bayan hukuncin da kotun koli ta yanke wanda ta yi watsi da ƙarar da jihohi suka shigar kan tsarin gudanar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Yahaya Bello dai yana fuskantar tume-tume daban-daban da hukumar EFCC take yi masa na maƙudan kuɗaɗe, wanda an ga yadda aka sha artabo tsakaninsa da jami'an hukumar da dole gwamnan jihar Kogi mai ci ya shiga tsakani kuma ya ɓoye tsohon gwamnan jihar domin kada hukumar ta EFCC ta kama shi. Sai dai kuma al'amarin siyasar wannan ƙasa wani abu ne da ke ɗaukar hankali, inda a zauren majalisar tarayya ma ake ci gaba da rikici tsakanin wasu ahalin siyasar jam'iyyar NNPP. A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne dai rahotanni suka nuna cewar kokos na jam'iyyar NNPP a matakin tarayya sun amince da tsige Honorable Aliyu Sani Madakin Gini daga mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar, inda suka maye gurbinsa da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe. Sai da kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Rano Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Ya ce shirin da jam'iyyar NNPP ta yi na tsige Honorable Aliyu Sani Madakin Gini a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai abu ne na abin kunya da suke ƙoƙarin yi, kasancewar su shugabannin da suke kitsa wannan yunkuri a yanzu kotu ta rushe shugabancinsu. 'Yan majalisar wakilai 15 cikin 18 da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP sun amince da tsige Madaki. Abin da Rurum ya ce, sashin marasa rinjaye na majalisar da yake ɗauke da wakilai 160 ba zai yi guda 15 kawai su iya ɗaukar wannan mataki ba.
Kusan dai wannan abu za a ce abin mamaki ne kuma abin dariya ba yaro ya tsinci haƙori. Ba don komai ba saboda na mamaki irin 'yan majalisar da ake da su waɗanda suka sa hannu a wannan takarda ta magana za su iya cire Ali Madaki. Wannan ya nuna kamar cewa sun manta ko kuma ba su farga da irin dokoki da tsare-tsare na aikin majalisar dokoki ta ƙasa ba, wadda daga lokacin da aka kawo jam'iyya ta gabatar da mutum a matsayin wakilinta ko kuma shugaban masu rinjaye ko na marasa rinjaye a dauran majalisa, daga lokacin da aka kawo wannan suna ga dauran majalisa, to wannan mutum da aka kawo ba yana wakiltar jam'iyyar nan ba ne, a'a, dan jam'iyyar ne, ita ce salar ya shigo cikin wannan majalisa, amma ya zama haƙƙin kuma dukkanin 'yan majalisa. Idan ɓangaren majority ne, majority party, kowa yana da haƙƙi a kansa. Idan minority ne, kamar yadda muke da minority leader, deputy minority leader, minority whip, deputy minority whip, to dukkanin minority ɗin kowa yana da haƙƙi a kansa. Waɗansu tsirarin mutane ba su isa su ware su ce za su iya canza wani shugaba ba. Misali, jam'iyyar NPP a jihar Kano, waɗanda suke kirarin sun sa hannu yanzu kamar su 15 ne, alhalin mu minority party, member na minority da mu 171 ne. To sakamakon waɗansu koma waɗansu jam'iyyu, yanzu muke mu 160 da wani abu. Ba za ka iya cire Ali Madaki ba sai ka sami akalla mutum 80. Idan 162 ne, sai ka samu akalla mutum 83 ko da huɗu za ka iya cire Ali Madaki, wato simple majority, ko da ƙwaya ɗaya za a cire mutum. Amma ba yadda za a yi waɗansu tsiraru wadda masu ba su ma da jam'iyyar, domin magana da suke ta NNPP ma yanzu ai mu ne masu NNPP, domin akwai hukunci na kotu wacce ta tabbatar da cewa wannan tsage namu na mai kayan marmari ita ce jam'iyya sahihiya kuma ta gaskiya, kuma ita kotu ta yarda da ita, kuma ita ce idan duniya a doka ta yarda da shi. To saboda haka kaga za mu iya cewa kawai suna budin-budin ne. Kuma wani abu da ya bani sha'awa, Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe da aka ce an sa, wallahi ko shugaban kasa aka ce za a ba Jobe, muna tare da shi, kuma za mu taya shi murna, za mu taya shi farin ciki, domin duk koken nan da muke dama akan irin waɗannan abubuwan da ba a yi ne. To kaga yanzu idan sun yi fargar jaji ne kuma aka yi ta akan abin da ba doka ba oda a kai, to kaga duk da haka amma shi Jobe gaskiya namu ne, muna tare da shi, yana tare da mu, domin wahalan mu ɗaya, kukan mu ɗaya. Amma tun da an zo da abin da ba na gaskiya ba, mu kuma duk abin da aka zo da shi ba na gaskiya ba da isa ba doka da oda, ba za mu goyi baya ba, ko da akan kanmu ne. Ba mu da matsala da Jobe, ba mu da matsala da dukkan wani mutum, amma tunda abin da ya saba doka da oda, to kusan wannan zance ne kawai suka yi shi kusan hifcin gizo. Wanda yake ce ya sa hannu a takarda shi shugaban jam'iyya, kotu bata yarda da shi ba, ba shine shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ba a yanzu, wadda ita mu muke wakilta a zauren majalisar ƙasa, da ita muka ci zaɓe, da ita muka yi kamfen, kuma har yanzu muna cikinta, babu gudu babu ja da baya.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya. Sai dai a lokacin da jam'iyyar NNPP ke ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida, gefe guda kuwa Sanata Barau I Jibrin na ci gaba da tallafawa al'umma, inda a ƙarshen makon da ya gabata ya raba wa 'yan sandan da ke aiki a shiyar Kano ta Arewa babura da suka kai kimanin 1,000 don rage musu wahalar sufuri. Honorable Musbahu Atanda ya ce wannan aiki da Barau ke yi ya cancanci a yaba masa, musamman da yake jibantar lamuran al'umma.
Sanata Barau Jibrin Maliya ya shigo jihar Kano da kansa, ba sako ba, ya kaddamar da wannan alkawari na ba wa jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da suke Kano ta Arewa, babura guda 1000. An yi taro, mutane sun shaida, an gani, kuma ya ba su, kuma ya gaya musu cewar ƙofar su a buɗe take ba duk sanda ake da buƙatar wani abu wanda aka tabbatar da zai kawo jihar Kano ci gaba, musamman harkar tsaro, to ai mun sa magana, ƙofar su a buɗe take. Dan haka kuka muna bin Sanata Barau Jibrin Maliya domin ya damu da damuwar Ya damu da halin da mutanen jihar Kano suke ciki. Barau Jibrin yana da buƙatar mutane su kwanta cikin kwanciyar hankali, su samu su ayyukansu kamar yadda kowa yake yi a sauran ƙasashen duniya. Sanata Barau Jibrin Male, babu shakka ka damu da damuwar mutane, babu shakka ka damu da halin da mutane suke ciki, kuma ka damu da cewar lalle lalle sai ka yi abin da ya kamata, kuma haƙƙin da yake a kanka sai ka yi ƙoƙarin sauke shi. Mikiyin kama Barau Jibrin Male, billahi lazi ya yaba, ya ci abin da kake abu ne mai kyau, mutane su kwaikwayo. Na ji wani ma tsohon jami'in gwamnatin Kano yana cewa ya kamata ba gwamnati ta gubta karɓi wannan abin, ba ma sanata ba ne ya kamata yi, aikin gwamna ne Sanata Barau Jibrin Maliya yake. To Sanata Barau Jibrin Maliya, mun gode ma. Inda muka ji daɗi a jawabin mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya zo ya ce wannan ba shi ka fara yi ba fa, ka daɗe kana yi. Ko da suka shigo gidan, suka shigo garin, sun ga cewa lalle ka ɗau tsawon lokaci kana taimakon harkar tsaro a jihar Kano, kuma su ma suna nan Allah da sun ci ka ƙara musu ƙaimi, ka ƙara musu gudumawa, za shiga loko da sako su tabbatar da kwanciyar hankalin al'umma, su tabbatar da mutane suna kwanciya da ido biyu suna baccin su. Saboda haka Sanata Jibrin Maliya, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ka babban rabo, Allah ya mai da koko masaki. Wannan shine ka damu da mutane, ba rushe mutane kake ba, sai dai ka gina suka taimake su. Muna gaya mutane da girman Allah da izinin Allah, 2027 in Allah ya da Sanata Barau Jibrin Maliya shine jihar Kano.
Musbahu Atanda kenan, guda daga cikin ahalin siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma a gabar da Sanata Barau ke shan yabo, gefe guda kuwa ahalin siyasar jam'iyyar APC irin su Aminu Mai Dawa Fage ke cewar har yanzu ba su gamsu da yadda Sanata Barau I Jibril ke gudanar da siyasarsa ba, a don haka ma ba sa goyon bayan a kakar shekarar 2027 jagororin siyasar APC su tsaye da shi takarar gwamnan Kano.
Al'ummar jihar Kano fa ba bayi bane ba, kamar yadda Allah ya hukunta cewa shi ladan ba bawan liman bane. Sallah ce ta haɗa su, idan aka ce assalamu alaikum kowa tafiyan neman nasa zai yi. Saboda haka 'yan siyasa ku daina ɗaukar al'ummar jihar Kano ko kuma jam'iyya ita ce take sa mutum ya zama bawa. Babu ɗan siyasa, mu kuma ba bayi bane na sabo riƙe mu wahala ta kashe mu. Ina mai gaya wa jam'iyyar APC da kakkausan murya daga kan shugabancinta na jiha abin da ya kai na tarayya. Idan 2027 ta yi, to kar a nuna mana Barau a ce mu zaɓe shi.
Amma anya ku kai ɗan jam'iyyar APC ne wanda ake gani kamar shine lamba ɗaya wanda yake tiritiri al'ummar jam'iyyar APC a nan Kano?
Ito ai yana tiritiri da masu ido da kwalli waɗanda ake kai su, amma 'yan jam'iyya waɗanda suke gida a ƙasa to su ba a tiritiri da su. Saboda haka su mu muna tare da su kuma muna gaya musu magana suna ji. Amma waɗanda suke da abin da ya kaburi gari ana kai su yana karɓar su, to ranar zaɓe sai a je Abuja su kai mutanen su su dangwala ma ƙuri'a, sai a kawo mu kuma da muke nan Kano sai a gano muka samu.
Amma fa ana ta abubuwan alkhairai, za a iya cewa ma kai ba ma hakikan dan jam'iyyar APC bane, domin a da ma kai rawa, kai wancan jam'iyya, kai wannan jam'iyyar, ba a ce shine yasa ba ma a yi da kai ba.
To ai shi rawa a siyasa gado ne, shi yasa ake son gado. Tun daga kan lamba ɗaya da ya sauka da wanda yake kai yanzu ma duk sun yi rawa, kuma shi kansa sanatan da yake nan ai yayi rawa, tunda ai da yayi PDP ya zo yayi ANPP, to ita ba rawa ba ce. Saboda haka lokaci ne, idan lokacin abu yayi dole a yi shi. Kuma rawa a wajen ɗan siyasar Najeriya ai ba abun kunya ba ne. Mu gwara mu muna rawar da suturar mu, su ba sa yi ma haka.
A ce fa adawa ce kawai za ta rufe maka ido tsakaninka da sanatan.
A'a, har yanzu barin gaya ma wata kalma ɗaya, ina wa Barau fatan alheri na dangane da abin da ya samu, kuma ina masa fatan alheri, ina so ya gama mulkin sa lafiya, kar Allah ya same shi da nauyin al'umma. Amma ajizanci da harka ta shugabanci yanda ya gaza dole in fito in faɗa. Kuma mu ba a yi mana abin da ya kamata ba, ba a yi wa magoya bayan mu da muka sa suka yi shi abin da ya kamata ba. Shi ka san haushin bakin kare baya hana kura shiga gari komai duhunsa.
Aminu Mai Dawa Fage kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne muka karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar Barau Na Gode, wato Honorable Sirajo Shu'aibu Jambul, inda ya ce su fa sun gamsu da yadda Sanata Barau ke gudanar da tallafawa al'ummar jihar Kano.
Ya zama wajibi mu 'yan jam'iyyar APC mu yarda mu godewa DSP Barau Jibrin Maliya domin abin da yake 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano, domin ba dan shi ba da ruwa ya ci mu.
Kamar ya ba dan shi ba da ruwa ya ci APC?
Ai in jam'iyya ba ita take gwamnati ba a jiha, kuma ake jin motsinta, ake jin ruguginta, hadirinta yake tasowa, ai ya kamata a gode wa mutumin da yake wannan al'amari.
Amma wasu na ganin cewa kamar wannan abin da yake yi wani abu ne na rikicin siyasa, musamman da yake wasu suke ganin cewa yana neman takarar gwamna ne a 2027.
To nema laifi ne? Ba sai an nema ake samu ba, Malam Aliyu. Da haka nema ba laifi ba ne, amma dai ni abin da nake so in ce musu, Barau mun gode.
To amma a wannan tsarin da ake tafiya, ta yaya kake ganin cewa shi Barau din ya iya riƙe 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano?
To.
To baka jin irin ruwan da yake sauka? Ruwa ya sauka wa 'yan sanda, ya sauka wa 'yan siyasa, ya sauka wa mutanen gari. Ai ya zama wajibi a ce Barau an gode.
Amma wasu na ganin cewar a tsarin da ake tafiya kamar akwai ma saɓani tsakaninsa da wasu shugabanni na jam'iyyar APC a matakin jihar Kano, musamman da ake ganin cewar sun raba gari.
Saɓani a siyasa ba laifi ba ne, domin ita siyasa gaba ɗaya sunan ta ra'ayi. Wataƙila kana son a wane yana son ba, wane yana son kujerar can, kai ma kana son wannan kujerar. Idan an samu saɓani a ciki wajen nema ba laifi ba ne, amma mu shugabanni da muka taɓa riƙe shugabanci muna cewa idan an ba wane to a to abu wane. Ai lokacin ba wane ko wane bai zo ba.
Kana nufin ka ce kai ma kana cikin jerin mutanen da suke kallon Sanata Barau a matsayin jagoran APC a jihar Kano?
To ai abin da yake yi, duk da akwai wanda yake kallo a gabansa, tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran APC, amma riƙe ragamar da aka ce yake yi, yake bayar yau, ya bayar gobe, ya bayar jibi, ya bayar yanzu, ya zama wajibi mu ce Barau mun gode.
Honorable Sirajo Shu'aibu Jambul kenan, shugaban ƙungiyar Barau na gode na jihar Kano. Gefe guda ma akwai Malam Murtala S. Hamza da ke kokawa dangane da wani aiki da ya ce ɗan majalisar su na tarayya Kura Madobi da Garin Malam ya kawo, wanda ya ce 'yan kwangilar na yin algus wajen gabatar da wancan aiki.
Akwai titi da muke da shi wanda an daɗe titin nan muna kuka da hanyar, so yanzu hawansa Allah isa ya ta up and down har aikin titin ya tabbata. Yanzu ya kawo mana shi, mun yi matuƙar farin ciki, kuma insha Allahu Rabbi za mu saka masa da alkhairi bisa wannan abin da ya kawo mana. To amma fa akwai wani lauje a cikin naɗi, dan na tabbata shi ɗan majalisa bai san da wannan ba. Shine nake janyo hankalinsa akan da Allah ya zo ya bibiya ga aikin nan inda 'yan kwangilan nan suke yi. Ban sani ba daga ɓangaren 'yan kwangilan ne ko aka ci kwangilar ta zo, to amma mu dai mun san ba haka ta zo ba, saboda wani gun zaka gani musamman drainage ɗin da suke yi zaka ga sun zuba concrete, wani gurin kuma bulan ya mutu, amma haka za a zo a ɗora a kansa. To gudun kar a zo a yi sati ɗaya sati biyu kuma i zo i kuma lalacewa, kaga sai a ce kamar gara kamar asara kuɗi aka yi. Dan ko ni da nake ordinary mutum ba zan zo in zuba kuɗi na in wannan aikin ba, talk less of a ce gwamnati ce take yi. So shi yasa nake kiransa da Allah ya ɗan waiwayo ko ya tura wakilansa su zo su ga irin yanayin wannan aikin da ake yi, saboda mun je mu a matsayin mu na 'yan kwamiti na unguwa da gari, kowa yana korafi akan wannan. Nace to ai ba korafi ya kamata a yi ba, ya kamata a sanar da shi, domin shi ba mamaki bai san abin da yake.
Amma wala kamata a ce wai an je an sanar da shi, ba sai an zo kafa yaɗa labarai an yi kuma misalin terere da shi duniya ta sani ba.
Eh, a'a, ba terere ba ne. Ka san an ce gyara kayanka baya zama sauke mu raba. So da farko na yi open letter to the honorable member, saboda ni yanzu ganin sa na san zai mun wahala. So inna kafar da nake da ita kenan, kafar yada labarai, ita na yi amfani da ita. Na yi rubutu a Facebook, na tura a page ɗinsa as an open letter. Na san in ya gani zai karanta. Kuma sannan na yanke shawarar zuwa nan ne saboda na tabbata ku za ku yi iya iyawarku domin ya san cewa abun nan ga abin da yake faruwa don a zo a gyara.
Malam Murtala S. Hamza kenan, guda daga cikin al'ummar yankin ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. Shi ma dai Mustapha Mamman Bature ya ce in dai magana ake ta ayyukan ci gaba, to babu shakka wani zaɓi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wa yankin Wudil da Garko sai dai su ce madalla.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka san shi sai ya hangi gaban gaban ma ba ta jiya ba ta shekaran jiya ba, sannan yake lissafi na siyasa. Ya ɗauko ɗan malam wanda ya gaji halin malam, wanda yake aiwata abin alheri ba adadi ga al'umma. Dama amfanin wakili kenan, raya ƙasa, gine-gine, gadoji, tare musu gadoji da yake ta ƙoƙarin faɗa a harkar Kano ta Kudu. Sai dai in ce Allah ya saka masa da alheri, kuma sai dai in ce wa mutanen Kano su ƙara addu'a a kan Kamilu. Allah ya sa wanda ya ɗauko shi ya zama majalisar tarayya, daɗi na radiyallahu anhu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya sa shi ne a layin da kaman yana da masaniyar zai iya aiwatar da abubuwan da al'umma ya fi damun su a rayuwa, na aikin more ƙasa rayuwa da kuma aikin gina ƙasa. Saboda yanzu abubuwan da yake yi wa Kano ta Kudu sai dai ka ce kawai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah.
Amma ka bar 'yan wancan yanki su zo su yaba mana, kai ba dan wancan yanki ba ne ba fa.
Suna ta faɗa ne, to amma tun da ɗan wancan yankin wanda ya ce wa daɗin na astan gafarallah, kuma da yake daɗin nawa daɗi ne, kuma ya zo ya sake ɗauko shi ya ba shi damar da ya tafi ya zama sanata, a sabanin a inda yake so ya zama sanatan ya kasa, ya dawo ya nemi rab ɗin ya ƙara kasawa, amma yanzu shi daɗin nawa Ya sa shi a riga da wando a siyasa, amma tun da yanzu ya zo yana nuna daɗin nawa ba komai ba ne. To kaga Allah ne ya jibi zuciyar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, Rabi'u Kwankwaso, har ya fito da wannan ya zama ɗan majalisa.
Mustapha Mamman Bature kenan, lakabin Mustapha Jarfa na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.